Sai ki zauna a gida ki ci abinci kawai ki kwanta, juya da ke ba haihuwa kike ba ko kuma ki zo ki dame ni.
To ai idan ni ma juya ce, ita ma juya ce yayi domin.
In za ki yi tsiya ta kunki ki yi ke da mijinki. Ka ji abin da take faɗa ko? Ka ji abin da take faɗa ko?
Tashi ki tafi gidanku, na sake ki.
Saki ɗaya shi da hukuncin da za ka yi mata.
Ai saboda adalci.
Amma abin da zaki mun kenan, watan kin je kin haɗa yaron nan da ubansa, watan ya tsine miki albarka.
Ba a banza ta bashi ba, malamai ta zagaya ta zagaya ta haɗa shi da
Ce in dafa abinci a cikin gidan mijina kuma ba zan ci ba.
To ko in dai ku haka ne akwai matsala, zaman gidan nan zai gagare ki.
Ke zile.
Lafiya? Lafiya ke kuka?
Wai na shiga ɗakin mata. Na ce mata hamara na ta yi ki ɗora abinci. Ta inda take fita ba tsirin take shiga ta ƙarewa mai koko zaki.
Hama ɗin?
Hababba. Allah ya ji kan mai koko.
Hama? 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 Zo. Wani ɗan iskan ne ya zo yi miki magana har kika samu damar ki ci mata mutunci akan ta yi miki zancen ki ki girka mata abinci ta ci. Ashe baki da mutunci? Saboda rashin mutunci gidan nan dai ai ba gidanki ba ne, gidana ne. Dan me za a dafa abinci a gidan nan a ce ki ce ba za ki dafa ba? Yanzu ga bayan Allah nan gashi tana kuka, abin tausayi. Abin tausayi, ni ma ina jin tausayin ta, bata ci abinci ba.
Ba zan dafa ba saboda ba zai sabu ba a ce in dafa abinci a cikin gidan mijina kuma ba zan ci ba. Wannan fa ba zai yiwu ba.
To ai kin ji ke ma kin ce gidan mijinki ai ba gidanki ba ne, gidan mijinki ai ba gidanki ba ne. Tuwonki ne? Duk abin da nace a dafa a dafa mana a bai ba Allah ta ci. Yanzu gashi kin barta tana kuka saboda yunwa. To ko in dai ku haka ne akwai matsala, zaman gidan nan zai gagare ki. To ko dole ki dafa abincin nan kuma ba za ki ci ba. Ki dafa bai Allah ta ci abinci ta ci ta koshi. Eh.
Wannan kuma ba zai yiwu ba saboda ba zan dafa ba, saboda ba zan dafa abinci ba kuma ban ci shi ba. Sai wannan ai zalunci ne.
Amma ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ki shiru, kin ji?
To ni yanzu me makoma ta a cikin gidan? Ka duba ka ga murhun nan ko alamun wuta babu bare ya yaƙi. Kuma zan zauna ne ina mata bauta bayan dukkan ma'auran mu kake yi.
Kwantar da hankali. Gaskiya ne.
Ba zaman ƙarƙashin ta nake ba.
Gaskiya ne, a ƙarƙashi na kuke. Zan san yadda za a tunda kuna ƙarƙashi na zan san yadda ki yi shiru, kai, yi shiru. Amma
Dalha, Dalha dawo, zo ka ji. Ka zo ka kai ma ta zage ka. Alamun take-taken yarinyar nan ta kwashe kayan taranka ta kaf daga gaban annabi. Ba ta jin shakka, ba ta kallon daraja aure. In kakka je ta zage ka.
ke zan maganin ta, kyalin da ita. Amma abin da kika ga ya fiye miki shi zaki. Hey! A bake ta bake nan. To je ki. Ki fi ruwa gudu. Kuma baki san zuwa biko ba, na ki ba zan zo.
Amma, hama, hama, ki dawo, ki dawo hama, ki dawo, gidan mu sabon tuwo muke ci hama.
Ina zaki? Zulai.
Can za ki je ki tadda bula da tuwon tsami. Ki dawo gida, ki dawo gidan nan fa ba za ki samu kamar gidan nan ba.
Zulai. Raina fa zai ya buɗe.
Malam, kar duniya ta zage mu, Dalha.
Eh? To zagi na nawa?
Eh? Ta dawo. Hama, ki dawo fa, ki dawo, ki dawo gidan nan fa.
Ki wash. Haba Zulai.
Ki dawo.
Zulai. Zulai.
To,
Zulai ranki zai ɓaci. Ya haƙuri, ya haƙuri.
ai da ka batta kar duniya ta zage mu.
A to zagi na nawa kuma Allah tuba. An ce da kuturu Allah ya la'ance ka ce a na sani ai.
Kaga ta tafi fa.
Ai na fi son ta tafi. Mu je ki dafa mana abinci mu ci. Eh. A'a. To ai gwara ta je din.
Kai Hama. Kai Hama.
Baban Ili, ina yini?
Lafiya. Yaya. Kai dakata Hama. Kada ya kashe min yaji kai a gidan mijinka.
Korata suka yi. Kuma malam ya ce ya sake ni.
Ya sake ka? Saki ɗaya ne ko? Ɗaya ne ko? To alhamdulillah. Tun da dai ɗaya ne. Yana ma son ka. Yana ma son ka. Wannan tsinanniyan matan nashi shi ne ya janyo. Tunda mijinka yana son ka, kai haƙuri Hama ka koma. Kaji?
Kuma sai da suka taru da shi da yayi Zulai suka dake ni.
Hama ta ya ka ni domin Allah. Duk mutumin da ka gani ana cewa ka yi haƙuri. Ka yi ta haƙuri. Kaji? Ai rayuwa. Allah baya barin wawan shi ya sha wahala a duniya ya sha a lahira. Kaji ko? Ka yi
Malam ya ce baya ƙaunar in dawo masa gidan shi.
haƙuri. Na ji. Aji na yadda, amma ka yi haƙuri ka koma.
Ni ba zan iya komawa gidan shi ba. Kullum tsakanina da shi sai faɗa, sai ɗangwama, sai gyara, sai duka.
Ka yi haƙuri.
Na gaji da zama da su.
Bari ka
Rayuwarsu ta fi rayuwar kurkuku.
yi. Ka koma wata rana sai labari Hama. Ka yi haƙuri ka koma, kaji? Yawwa Hama. Na san ka tun kana ƙarami fa, ba ka da faɗa, ba ka saurin zuciya. Kai haƙuri Hama, ka shiga wajen ɗan uwanka. An jima idan Allah ya kai mu da yamma ko kuma goshin magariba, sai a mai da kai gida, kaji? Kai haƙuri Hama. Kai haƙuri, kai haƙuri. Gani nan ni ma yanzu zan je ni zan duba shanun nan ko an ba su ruwa, zan dawo gidan yanzu. Kai haƙuri. Kado wala barka. Sai dai haƙuri. Kamar
Tsalha, kai dai baka da imani.
A baba sani.
Baka da imani Tsalha, baka da adalci. Yanzu shi ke tsara ka zama sakare ta solo. Matar ka zile ishe duk abin shi ke nan mu iyayenka baka ji umarnin ba sai ke sai umarnin zile. Duk abin sai ka baka shi za ka yi. Ka ɓata gidanka, ka cuci kanka.
A ummi kuma na yi. Me ya faru mene? Kamaran?
Ba abu ne faru, na mare ka. To wallahi ka kiyaye ne. Gidanka, ka gyara gidanka, matanka kowace da haƙinta. Ka raba musu gida.
Allah baba, duk abin da ta faɗa maka duk ƙarya ne, ba gaskiya ta faɗa ba. Matan nan ba ta da mutunci. Cin mutunci Zulai take da ni ba. Ta raina mu. Ka ganta nan mai ƙaton kai.
Amma Allah miki albarka. Allah shi miki albarka. Yanzu zan sa kafa an fita. Tare inda kika yi wannan yaron in ya kuskure miki kallon banza.
To mu malam.
To a rantime ni. Dan Allah ka rantime ni.
Ni ba taɓa ka zan ba.
Ko na mutu sai ka bar zance a baya.
Malam.
Ba kai na ɗauko ba.
To shikenan.
To ita ka shi mata albarka.
To
To mu sai ka tsine mana.
Me kika mun?
A saboda ka koma bayanta.
To ai kuwa da halinsa.
Kana so ka illata ɗanka. Ka tsine mana kawai mu huta.
To ba zan iya masa gaskiya ba sai ba shi lalace.
Na sha mari.
Wallahi farawa kai. Farawa kai idan ta saki gyamu ka mata kallon banza zan da zan ganin maka. Girman ka da banza ne bar ni haka. Wallahi ina ne kamar da.
Na ci.
Zo zo. Bari sai yayi nisa.
Da.
Wallahi ni ma zan taya ka. Sai mun daka ta.
Ci ɗamara.
Munafuka algunguma. Kin je kin haɗa shi da ubansa.
Ci ɗamara inna. Inna ci ɗamara. Ci ɗamara inna. Gafara. Tana ina. In kika wani iskanci? Kika sa aka da
Buga, buga, buga.
Sannu.
Wallahi.
Na cin ka baba.
Wallahi kai hankali da duniya. Ka kiyaye da matan nan naka. Kaga zale ma kiran mata ce. In kana neman makiran mata ka samu zalai to ka samu. Wallahi in muka yi hankali ba za ta raba ka da kowa a duniya hatta mu iyayenka.
Insha Allah baba zan kula Allah ya Allah ya tashi ka faɗin ka.
Kenan. Amu.
Amma ni karnukan nan mako kin ga dama kin zuba musu ɗan ƙanzon abincin ko kuwa? Me za ki min da ƙwarya? Ke ina ta yi? Kin yi shiru? Eh? Kamar yaya? Ba za ki je ki aje min saniya ce min bahan gurɓa da ita ta tsage ba.
Yaya aka yi?
Kin tsaga min ta uku kenan ba ni.
Ya aka yi? Ya aka yi? Ke me yasa baki da zuciya ne? Duk matan garin nan ɗakunan su cike suke da kayan amfani, amma ban da ke baki da zuciya.
Ta biyar kenan ta fasa ba.
Ha'a. To kayan da za a amfani da shi a cikin gida ma ba za ki tanada ba kayan amfani? Ke da Allah ya wadaranki, Allah ya sauke da wannan hali naki.
Kala!
Eh?
Babban kalla fa yaron sai a je a masa sutura.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Yayi wayo Allah na. Kenan gata na ya mutu
Tsaya mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tafi a hankali Dalha. Tafi a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dalha, ashe baba haka ya binne dukiya? Ai ta jaje da shi bawan Allah nan kullum a yi dambun tsaki a gida? Ana ya fita da ƙyar yana jaje da talakawa? Ashe dattijo ya binne dukiya.
Ai kuɗi gare shi. Kin ga ai da ya mutu ta tona ma asiri. Dama aka kin ka tanaji abu mutuwa duk sai ta tona ma abin da ka ɓoye.
Kamar ya tonan asiri kuma.
A to ga saboda magada. Da abin da ya mallaka sai an fito da shi yanzu.
Ni yanzu ba tunanin jin gadon nan da kuka samu ba.
Fargaba ta ɗaya yanzu sai ka tashi ka ƙaƙabo mana mata ka ce aure za ka yi.
Da gadon?
Ƙwarai kuwa.
Haba. Zuwa mana irin wannan? Ba ga irin ta na ba da ai da na sani nake yi.
Malam.
Malama.
Na ce abubuwa.
Me kika zo yi? Gulmawiya, Nasara ya ga mai makoko. Kina nan daman gindin danga kine mana diddike. A kine mana diddike.
A'a, ba ta man ta zo ta ji asiri to ba zan faɗa ba, ba abin da zan faɗa magulmaciya.
Da yawa yawa ina gaya maka. Sai in ga gifci da daddare. Ta zo ta ji me ake faɗa ko me muke cewa.
Ke. In ma gulmar da ta kake ba zuwa mai zancen ba mun daina. Tashi ki bani guri. Tashi. A'a. Da za ka ji ta ji ma me muka faɗa.
Munafuka.
Eh, ta zo wai ta ma wai.
Wai ai ta zo ne ta zauna ta ga muna hira muna raha. Ga kayan kasuwa kasuwa. Wai ai tana da haƙƙi ita ma matarka ce. Allah Dalha. Wallahi. Wallahi Dalha.
Na'am.
Eh, da a rake kake? Ai shikenan. Amma au, kina ji na ina ta kwana miki kira kika min banza? Sai da na kira ki so uku?
Ai wannan ba ɗabi'ar gidan bace ba, shi yasa kina ta kira na a banɗaki ban amsa ba.
To iman nasiha, na yi kuskure. Na yi kuskure saboda na kira ki a ban ɗaki. Na gode ban tsintsiyata. Ita nake tambaya.
Ki yi haƙuri, yanzu zan ɗauko miki tsintsiyarki in baki.
Ya yi kyau. Na gode. Samu kika yi da baki samu ba ba za ki yi haka ba.
Yaya?
Kiranta ne ta yi in gaya maka kira na so uku ina bayi. Ina yauce ina kwaɗa mata kira bata bani amsa ba.
Ta miki fumfuris?
Sai da na fito na ganta a nan a tsaye, wai ba ɗabi'a ba ce in kira ta a ban ɗaki.
Ke ama?
Samu ta yi.
Ama?
Kai ka sakar mata duk abin da ta yi min, kai ka sakar mata. Kai ka bata dama.
Yanzu baiwa Allah nan ta riƙa kwalla miki kira kina jin ta ki mata kunnan uwar shegu?
Tana fa banɗaki take ta kira na.
Arami take ko arami take ta kira ki ki amsa. Ai gaba take da ki sa ki ce. A'a. Ba fa na san irin wannan. Ba na san irin wannan. Kin ji ko? A'a. To ko a ina ta kira ki ba sai ki amsa ba? Yaya babba ta yi kira ai dole ki amsa. Ha? Wulaƙanci.
Har yanzu hama kina nan kina diddiƙen naki. Eh, har hantsi ya buɗe, rana ta take kata. A ce ba a ɗaura sanwa tuwo ba. Horon yunwa dai ni na haɗu da shi. Shi isa na je na tono rogo nake taɓa saboda ba zan iya jira ba. Babu wata harka da za a yi da ke a wanye lafiya. Kai Allah dai wadai wallahi. Sai yunwa ta ci ta ci mu ta cinye wa alaikas salam.
Yawwa, masha Allah.
Tunda dai gashi kanwa ba ta shiri da rogo.
Ya ake ciki?
Magana ce ta ɗora sanwa abinci har yanzu ba ta ɗora ba. Kana kallo. Ga naka rogon kai ma.
Na me?
A'a.
Ina abinci?
Gashi.
A'a, haba zan ci rogo. Ba a gama abincin ba ne?
Ina ka gashi can tana duke tana fama. Ita duk sabgar arziki ai ba a yi da ita a wanye ta lafiyar Allah babu a gurin wannan.
Gaskiya wannan matar abin da kike min yayi yawa. Za ki aika ta abin da ya fi haka ma. A'a. To ke bari in gaya miki, ni fa idan ina gida nake mijinki kike matata, amma da na fita to baiwar zule ce ki. Saboda haka zaki wa zule bauta. A'a, to ai gaskiya ne.
Dalha Dalha.
To idan kika yi wasa na kurkuku ya fi ki jin daɗi. Aikin banza zai dake ciki ciki wanta ba.
Dalha Dalha. Na gidan kaso gaba ɗaya?
A kware kuwa. In na riƙa A A'a, ai da na ci rogo nan zai sa ni danka ne.
Dalha Dalha. Ka ci rogon ma.
Danka ciki na zai.
Ai ka san ita aure ce sai da kara.
Eh, bari Na gane ai, ina zuwa.
Yawwa. Yawwa. Ai sai da kara.
Dalilin da
Eh, sai an mata nuni.
Kan dai za a
Au, ashe ka fahimta. Ka san shi aure sai da kara, yawwa. To yanzu kaga ta
Ba magana ba.
Malam kenan.
In mutum ya ci abinci ai dole ya buƙaci ruwa.
Ama? Ama? Damuwa guda ɗaya ce in dai Allah ya sa amfanin gona suka yi kyau. A'a, ba ni nake kiran ki ba, mai gidan ki. Magana. Ama, ki ɗebo wa mai gidan ki ruwa. Ya ci abinci bai sha ruwa ba.
A i zaman ki, na yafi. To na yafi in dai batun ruwa ne. Ni daga yanzu nan na sallama ki gurin iyaye ki. Duk abin da za ki min wata hidima ta buƙata ta aure to taimaki.
Da gaske Dalha?
Na sallama kware kuwa, ni na wasa ne? Na sallama.
Duk wata buƙata ka ce.
Duk wani abu da za a yi min da ya sha'anin aure ta yi miki.
A'a, ba ta yi tuba sha'anin aure. Ina ni ma ina da madakata ta ai.
To ki zaɓi wani abu.
Ai wannan keta hijabin ina sai kai.
To.
Ayyukan gida dai.
Eh.
Wannan duk na ɗauka na kuma gode.
Ki zazzaɓi wasu abubuwan taimaki.
To, Allah saka da alkhairi.
Yi. Yawwa, ba
Allah saka da alkhairi. Dan mutum su kutun da guda.
Eh.
Wake kyautan mutum.
To sai an yi.
Wash Allah, kaga daman jiya kafa duk ta tsami, na je duba baba.
Za a fara kenan.
Sai Matsa min gwiwa.
Tun yanzu. Yaya?
Me haka?
Kashi ta soka miki ko?
La ilaha illa. Kaga guri har jini ya kwanta.
A'a, kin sa hannunta kamar kirgi.
Hama? Ke ko wani irin horo kika yi wa yatsunki haka?
Kanta.
Sussuka ce da surfe?
Kanta.
Ko kai ka min haka?
Ai shi ni fa lallaba ta nake. Kar ki kare mata da zafi. In ta ce taimaki lallaba ta zaki. Kina sannu yaya.
Ka ji hannu? Malam, hannu kamar na manoma rogo.
Karce kenan suna.
Wai. Wai. Taɓija.
Hannu kamar kirtani ko?
Ka ji hannu?
Tab.
Dalha? Haka kike fama da hannunta?
Na bari bar wannan zancen.
Ai da na san haka hannun yake da na bata man kaɗayya. Tana ɗan mutsuka man kaɗanya haka.
Ai shi irin wannan hannun in yi kanta dafa shi ake. Kamar yadda ake dafa ganda.
Dalha kana fama.
Dafa shi ake.
Kana fama Dalha. Har na tuno da wata damuwa da ta daɗe tana damu. Yanzu Dalha da Allah ya ba mu haihuwa. Ai da kaga ba zan damu ba. Da yanzu ina rungume da 'ya'yana, wani yana saba a baya, wani yana kafaɗa.
Allah sarki.
Wani in ne ruku'u ya hau gadon baya.
Wayyo Allah Zulaiha, ni ma abin nan ina damu.
Babu abin da yake damuna Dalha irin matsala haihuwan nan.
Allah ya kawo ta.
Kaga ga sa'o'in mu duk 'ya'yansu suna gona.
Kin ga ta tafi.
Bakin ciki ba. Allah, Allah ya Ubangiji, Allah ka yanke mana wannan zama. Ga tsufa ya fara cin karo da shekaru. Allah maji roƙon bawa wahidin ahadin. Allah ka dube mu Allah. Allah baka da buƙatar komai duniyan nan ba a bakin komai take a gurinka ba, mu muna da buƙata. Bayinka ka dube mu ka ji kanmu. Ya arrahamar rahimi na Allah. Baka ce komai baka ce amin.
Ina Zulaiha. Ina Zulai. Wai na ce ina Zulai.
Ina jin kamalan.
Zan fita lungu-lungu da saƙo-saƙo gari-gari duk inda zan iya nemo taimako. Allah da zan nemo ki taimako ki haihu.
A matsalar nan fa malam kusan daga kai ce. Tunda ka gani ban yi ba, ga abokiyar zamana yau shekara nawa.
Kamar ya? Amma dai ce miki aka yi ai tunda aka haife ni ma zan haifa in Allah ya yarda.
Allah isa.